Alhamdulillah, kamar yadda kake gani a nan yanzu, direct a nan a tsakiya gashi nan inda aka sa withdraw nan zaka taɓa. Da ka shigo ga nan inda zaka sa adadin kuɗin da kake so ka sauke. Daga kan 1000 ne abin da ya sama abin da yake sauka. Gashi nan masa ka taɓa withdraw. Za a ce ma "We accepted your order." Za ta zama pending. Da zarar ta gama pending, ta shiga processing. Daga processing za a sauke maka kuɗin. Ana buƙatar patience ne na ɗan ƙanƙanin lokaci ba tare da wani ka ɓata lokaci da yawa ba. Gashi nan transfer success, kuɗi ya sauka kenan haka. Idan ya sa ma success anan, sai kuma bankin ka sun yi verifying sannan su saka maka shi zuwa cikin account ɗinka. Gashi nan wannan duk kuɗi ne wanda muka sassauke. Ana gani kowanne ya sa success. Muna ɗan share notification ne yadda yana zuwa kawai za ga ya sauka. Abin amma yana buƙatar sai an ɗan yi haƙuri. Gashi nan processing, processing yana niyya kenan, yana niyyar sauka. Still processing. Wancan da muka yi rijista, alhamdulillah an samu alheri. Sun ɗan samu matsalar network ne amma sun gyara shi, yanzu yana tafiya lafiya ƙalau. To gashi nan shi ma kun gani ya sa success. Gashi nan. Yanzu to sauran banki su gama tantancewa sai su saki kuɗin ya shigo cikin account ɗin. Za a ga hoto na yana ta motsi. Wani sabon tsari ne da YouTube suka zo da shi. Dole sai ka sa wani abu yana motsi ko hotonka ko wani abu dai, shine bidiyon naka zai ansu. Shi ne muka gyara bidiyo muka sa shi yake motsi. Wannan duk ba matsala ba ne. Wannan referral ne da muka yi da register da muka yi. Yauwa, to ga kuɗi na ya shigo, za a ga ₦1,040 gashi nan ina jijjiga shi kamar yadda muka saka a cikin Smart Energy ɗin. Gashi nan ya zo. Mun gode.